Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban yaya kashi na uku. Ashiru ne ya kalli Haruna da Ibrahim ya kwashe da dariya, sun san halinsa sarai akwai jan magana. Gaskiya yan uwa mun mori iyaye, bari ku ga zuwa 10 yan matan gidan ma za su fara zuwa siyan tasu. Haka masu Sumayya, wallahi gwara masu auren har tausayi suke bani, a ce a gidanku ba za a girka mai daɗi, ai dole su yi son kuɗi. Zancen ka haƙƙun yanzu su Maryam duk randa suke son abu ba mu da kuɗi ko to ko ba mu da kuɗi ko to su suke haɗawa ko su faɗa wa babban yaya a kawo musu kaza, kuma wallahi ko taya ne sai ya kawo musu in ba ranar ba washe gari. Cewar Ibrahim. Haka ne nima ɗaya, amma matar nan da kuɗinta take mana abu. Ni da baba ka san yar kasuwa, ni da baba ka san yar kasuwa ce, Haruna ya faɗa. Kwashewa suka yi da dariya suka tafa. Ashir ya ce wallahi Ibrahim Nabilan gidanku nake so, to amma na san ita bata so na, dan na san tana da saurayi, ko na mata magana ba za ta saurare ni ba. Kai haba, amma na yi farin ciki sosai, da kaina zan mata magana. Shi wani ne ya fi na gida ne, ai ka kwantar da hankalinka kawai, kamar ka samu yar farar yarinyar nan. Suka saka dariya. Sannunku sarakan gulma. Juyawa suka yi suka ga babban yaya. A babban yaya, yau kuma yawon dare ka je? Ku ji min yara, yawon dare sai ka ce wata mace karu, kamar yadda ka ce wata mace karuwa. Ban sani ba, ku biyo ni gida akwai maganar da za mu, ko kuma ku bari ma mu haɗu a masallaci da asuba. Na so har da sauran amma na san ba za su fahimce ni ba. Kawai iya ku kuɗin ma mu haɗu. Tom suka amsa, sannan ya wuce gida. Garejin gidan Iyo ya shiga ya aje mashin ɗin sannan sun ya aje mashin ɗin sannan sun yi bacci yasa bai shiga ciki ya fito sanin sun yi bacci yasa bai shiga ciki ba, ya fito ya shige gida. Tsakar gidan shiru, sai ya wuce ya buɗe ɗakin sai ya shiga. Ko ina a share tas, har turaren wuta aka saka, kuma ya san aikin su Maryam ne, sun san shi baya shiri da datti. Shirt ɗin da ke ɗakinsa ya cire ya zauna bakin katifa. Shirt ɗin da ke jikinsa ya cire ya zauna bakin katifa yana sauke numfashi. Maganganun mutumin da suka haɗu ɗazu na faɗo mai a ransa, wani irin aiki zai bashi da ya ce dama mutum irin sa yake nema. Ya yi iya tunaninsa amma bai hango komai ba. Da sanyin jiki ya miƙe ya ɗau riga mara nauyi ya sa ya fito tsakar gida zuwa ɗakin Umma. Tana zaune da su Maryam ana shaƙiyanci, ita kuma tana musu dariya. Ya sallama ya shigo. Babban yaya, babban yayanmu ba irin na kowa ba, sannu da zuwa suka faɗa. Kada kai yayi, Allah ya shirya min ku, kuna nan kuna zuba ba ku yi bacci ba. Dariya suka yi suka ce kai muke jira ka kawo mana. Tashi watsatsake. Hararar su yayi, a tashi a guje zan kawo muku. Yau ba ni da kuɗi, kun ga wata ya je 20 kuma na biya bashi da kaf kuɗin ko akan tsina wai meke, sai dai in Umma ce za ta zuge wannan babbar lalitar tata ta ba mu mu siyo kwai da hantun. Ya faɗa yana kallon ta. Mai kwan zan baku ku siyo, ba kwai kai ba kwai ba. Kai wuce ka bani wuri. To kun ji, ku bari gobe zan samu wasu kuɗi, jibi duk Katsina za mu sada zumunta, tunda kun ga Juma'a ce, ranar Lahadi sai mu dawo. Ihu suka yi aka kashe hannu. Allah ya biya babban yaya, sai ku faɗa wa Ruma. Suka ƙarasa. Da yar rigimar ka baka san da yar rigimar ka ba ka san ko a ƙasa za mu sai ta je. Dan murmushi na sani ai har da ita. Tan babban yaya. Umma ce ta kalle su, in kun gama zubar sai ku ɗauko masa abincinsa. Aziza ce ta miƙe ta ɗauko masa, nan ya zauna ya ci sannan ya fice yana masa sai da safe. Umma ta kalle su, kuma ku koma ɗakin ku, ga su Nabila can duk sun yi bacci amma ku kuna nan aje kuna nan ana magana. Tashi suka suna dariya. Hajiya Umma mai komai dozin mun tashi sai da safe. Zan kama ki Aziza, ba dan karatun ba ma da a can wurin mabaruka za a barki wallahi da rage wannan hayaniyar. Baki da turo ni ba zan zauna ba inda baki. Tashi Umma ta kama haɓa da mamaki. Me kika ce Aziza? Ke da zaki aure kike maganar ba zaki zauna inda ba ni ba? Baki ta zumburo, to ba sai mu tafi tare ba. Da kuwa ta mata tunda a garin mahaukata muke ko. Ibrahim da ke shigowa ya katse ta. Yauwa babana faɗa mata, yauwa babana faɗa mata dai, aini ban san bata da hankali ba sai yau. Ba ma sai na faɗa mata ba, in ranar ta zo sai ta ɗauke ki ma tafi da ke. Malamai ku wuce sai soki burutsun fara jin bacci su kuke. Dariya suka yi. Umma sai da safe. Da Allah ya kai mata bisu dan shi ma ya mata sai da safen ya fita. Umman zama ta yi jikinta a sanyaye, Allah dai ya ba yaranta miji na gari. Sai bayan babban yaya ya fita ta tuna bata faɗa masa mutuniyar ba lafiya ba, amma ta bari da safe ta faɗi masa, sai dai bata son ta da rigima. Tabbas rigima ta san tabbas ya ji abin ba zai taɓa mutuwa ba sai dai ikon Allah, dan ta san shi akwai haƙuri, amma zuciyar da ke jikinsa ta fi ƙarfinsa in yayi fushi musamman akan Nana to tankwara shi.
Baya yiwuwa ta daɗi. Tana nan zaune sai da kowa ya gama shigowa sannan ta rufe gidan ta kwanta a falo. Ita dama a nan take kwana, ta ce ita ce mai 'ya'ya mata bai ga ta bacci ba a kuriyar ɗaki, duk da ta san gidan da maza kuma da kariyar Ubangiji wadda take roƙuwa a kullum. Yana ji kowa ya kwanta sannan ya fito ya ɗibi ruwa a rijiya ya shiga wanka, don shi ya saba da wanka kafin ya kwanta. Ko dan yayi bodin ne oho, wankan ma a can har gasarsa ake dan kar a ce maka ƙazami. Ga su maza, ka ji wani ɗakin dum da ƙauri kamar riƙaƙƙun bunsuraye. Bai shafa mai bai dai ya goge jikinsa kaf, ya ɗauko kayansa farare ta siyasa, sannan ya janyo ƙaramar laptop da Alhaji Baffa ya siya masa ya kunna kallo. A nan gefen katifar ya jingina ya ajiye ta a ƙasan kafet ɗin. Kallo yake amma gaba ɗaya fuskar na nake a idon ke idonsa. Kashewa ya kwantar da kansa a jikin katifar, ya lumshe idanuwansa ya fara magana shi ɗaya. Ina ƙaunar ki Aisha, amma baki isa aure ba. Na so ne rayuwata da ke gaba ɗaya saboda ba wata mace da za ta samu gurbin da kika samu a rayuwata baki ɗayanta. Amma ke tawa ce, na tabbata ko zan yi mata uku ke ce ta huɗu, sai na mallake ki. Ko ba kya so na, ni zan koya miki yadda zaki so ni. Haka yayi ta soki burutsun sa ranar, rabi bacci rabi mafarkin Nana ta girma suna zuba soyayya. Asubar fara na tashi da yunwa, kafar ma da sauƙi. Tashi ne na zauna, anti mama na bacci nan kusa da ni. Plus na hanga can wajen inda take sallah, saukowa ne na buɗe shi, abincin ciki da sauran ɗumi. Bakina na wanko na fara ci kaɗan na rage. A sannan aka yi a salatu kamar a kunnen anti mama ta sai gashi ta buɗe ido tana addu'a a kaina ta dire. Ya ilahi, Nana tashi kika da yunwa ko? Kyaɓa baki nai, wallahi kuwa anti mama, kamar na ci bashi haka na ji, shine na ga wannan kwanon na sauke kansa, na sauka a kansa. Ai dama naki ne, sai ki tashi mai sallah. Ya kafar da gudu kuwa anti mama? Da sauƙi, ai ba sosai take yi ba, shi ma hakan sai na matsa, na matsa. To sannu, tashi mu je. Kaf yan gidan kowa ya fito sallar asuba a bakin famfo, duk a nan muka yi alwala sannan aka tafi ba da farilla. Bayan idar da sallah a masallaci nan suka zauna dan suna sune da maganar babban yaya. Gaisawa suka yi a juna sannan ya kalle su. Dama abin da yasa na ce ina son magana da ku shine so nake a junanku kuna neman auren yan uwanku. In babu a can akwai a can. Kar ku duba alaka, ku yi domin Allah, saboda ko ba kuma in aka yi wannan auren riba biyu ce, ga su alakar iyaye, ga kwanciyar hankalin kowa, saboda duk wanda ya cutar da wani kansa ya cutar. Ni dai wannan wata shawara na kawo, kar ku sa da ni a ciki, kun fi kowa sanin halina. Waɗanda suka yi daidai na aura a ciki babu su, in ma akwai to ba a inda nake muradi ba, kuma ko ba yanzu ba zan yi. Kai suka yi jinjina, a nan suke sanar masa sun amince kuma za su bi umarninsa ko don ƙara zumunci. Ƙara tattaunawa suka yi, waɗanda ke da muradi dama suka sanar masa duk ya aminta da su. Sannan suka ƙara tattaunawa, a tare suke fitowa a masallaci, kowa ya wuce gidansu. Ɗakin sai ya wuce direct ya hau askar, sai da ya gama tsaf sannan ya fito a ɗakin ya shiga ɗakin mama, ya shiga ɗakin Umma. Tana zaune, su Maryam na haɗa koko da wainar gero suna rabawa a ƙasa. Ya zauna yana gaishe ta da fara'ar ta amsa, sannan suka kawo masa nasa. Kan kujera ya koma ya dube su, yau waye yayi wannan wainar? Nabila ce ta yi saurin cafe maganar tana dariya. Ba a nan aka yi ba, Iyo ce ta yi, wai tana sadaka saboda kar bakin mutane ya kama Nana tsiwa. Sadaka kuma akan Nana? Me aka yi mata kuma take sadaka saboda ita? Wai faɗa suka yi da Humairan gidan Kawu Iro, shine bayan sun dawo gida a hanyar ta zuwa gidan nan suka tare ta. Shi kawun da Humairan suka mata duka har da targaɗe. Tun kafin ya gama ji kwarewa ya hau tari ba ji ba gani, amma kaf maganar sannan da ruwan da aka basa bai bi ta kansu ba, ya fice a fusace. Umma ce ta dirka ma Nabila dundu, a gidan uban wa aka mata targaɗe? Kawai karawa abin fetur. Nabila, kin fa san halinsa irin su guda da Iyo, amma shine kika ki tsayawa iya gaskiyar abin ma ba zai yiwu ba, shine har da shiri sosa wurin tai. Wallahi Umma ina sane, yaran ba su da kunya. Shekaran jiya fa ce min tai shegiya, na barta ne kawai saboda ya Ashiru ya ce na barta. Kin san ina ganin mutuncinsa. Zaki gama kafin mutuncinsa, zaki ga ma kafin mutunsa, ke dai kika sani. Yanzu Allah kaɗai ya san me wannan safiyar za ta haifar. Ai gara ya yi musu kaca-kaca. Kin san dai Kawu Iro mugun tsoron yaya yake, wai ƙirar samudawa gare shi, ya danƙe ka zaka ci ubanka. Kin san tunda yawa Garba dukan tsiya yake shakkarsa, saboda sun fi su 10 amma sun kasa kwatar Garba. Kuma kin san me yayi? To anti mama ce ta ce ya zo ya aike shi, ai ita ma ta haihu ta aika nata. Kai Nabila, ban san sharri. Shikenan Umma, ki tambayi yaya Ruma, a gabanta aka iyo har da kada jarka. Dariya Umma ta kai iyo, Allah dai ya ja kwanan su, kuma Allah ya shirye ku, kuma Allah ya shirye su.
Amin Umma, har da mu. Maryam ce ta galla mata harara. Kai Nabila, akwai magana ana hutu. Wannan karan gidan Honorable zan fice, dama Adda Usaina ba surutu gare ta ba, kuma kullum yara makaranta suke wuni, ko ba komai bawa ya shawo AC. Tare za mu ko? Aziza ta tara zancen. Kut ki biwa wallahi, nemi gurin zuwa ko kuma ki tafi can Kaduna ku cancare ke da ya Hasiya. Dama kin ga ya Hashim na can, ai shikenan, can ma ai akwai AC manya ma. Umma dai na jin su suna ta yi kamar walƙiya. Nabila ta ja hijabi, na tafi wurin Iyo mai hira. Kin tafi gulma dai. Khadija da ta shigo ta amshe zancen. Kai ya Dijama, ba wata ya Dijama, shige kya ba mu labari. Tana dariya ta fita. Kamar daga sama mama ta gan shi ya shigo a fusace, ta san halinsa sarai, irin shi ya ɓaci bai iya controlling ɗin fushinsa ba. Habibu, kalau kake kuwa? Mama, ina Nana? Tana nan ɗakin su mana. Ina jin muryarsa na san cewa a kunne yake, don haka da sauri na tashi tsaye ina ɗingishi na nufi wurin, na nufi antin mama. Kallon mamaki ta shiga bina da shi ganin na sauya tafiya lokaci guda. Za ta yi magana na riga ta cikin shagwaba da hawaye na ce, "Wallahi anti mama, kafar nan kamar na shiri na yar haka nake ci, zafi take." Haba ta kama za ta yi magana aka daga labule ana sallama. Kada kai antin mama tai, sai yanzu ta gane kan abin. Mamaki ne ya kashe ta, wai ina nufin wannan makirci ne, wai ina nufin wannan makirci ne. Amsawa ta, "Shigo mana Habibu." Shigowa ya ganin ina kuka ya sa ya durkusa kusa da ni. "Sannu kin ji darling, sai na rama miki kema." A gwiwarsa na kwantar da kaina, shafa kan yayi yana haɗiyar zuciya. Kallon rashin fahimta anti mama ta shiga masa, ba dai akan wannan abin yake wannan uwar haɗiyar zuciyar ba. Da idanuwansa da suka ja ya ɗago ya kalle ni. Zaka iya tafiya? Kada kai na taɓa baki ina kallon sa, hawaye na zuba, share min ya shiga yi. "I'm sorry kin ji sweetie, tashi mu je can zan riƙe ki." Miƙewa na hannuwa na a ƙasa muka fita. Ajiyar zuciya anti mama ta fara magana a fili. Kan uba akwai babbar cakwakiya nan gaba kaɗan a wannan ahalin. Fitowa ta gama matsayi da ludayi ta yi fasta, dariya ta tattaɓa ta. "Dada, kalau kuwa? Ina fa kalau. Kalli yarinyar nan bata warke ba amma yana zuwa ta zama kamar wata jaririya. Kalli yadda yawan taro ta, kya rantse wata uwar mata ce ke naƙuda." Kwashewa da dariya ta.
Au dan ma ba a gaban ki aka yi fim ɗin ba kenan. Yi aikin ki, fansa ta biyu za a ɗauka. To Allah ya kyauta, duk akan wannan uwar tsiyar ake wannan jelan. Ta shige kicin ƙarami da yaro ma suna kwasar dariya su ma. A ƙofar gidan suka yi karo da Humaira, kan ta yi wani abu ya ɗauke ta da mari sai da ta faɗi. Nan ta buɗe baki za ta yi ihu ya ɗora hannunsa akan leɓensa. "Shh, kina tari sai na murje ki a nan wurin, wawuyar banza kawai." Gumtai tana jan numfashi. Tsawa ya daka mata. "Mu je ciki in ga kawun, a gaban shi zan farfasa miki jiki har da nasa duka, duk zan haɗa miki duka na miki, tunda ina da tarbiyya ba zan iya dukansa ba." Sumi sumi ta wuce a gaba, ko sallama ba su samu arzikinta ba sai ganin Humaira suka yi dafe da kunci. Muna shigowa kawu ya zabura. "Kai ma rama matan ka zo yi saboda an taɓa yar gwarko?" "Eh kawu, shi mai gaskiya masoya gare shi fili da ɓoye." Ƙara hayayyakowa, "Wannan fitsararriyar yarinya ita ce mai gaskiya?" Katse shi, "Ga fitsararru nan ka tara a gidanka, duk sun fitsara kafar su yasa ba sa ganin girman kowa, ciki har da kai. Wallahi kashedi na zo na yi, ko da wasa wani daga gidan ya kuma dukanta sai na sa shi jinya. Ke kuma fuska kamar jiƙaƙƙen abinci, in kika kuma jan wani fada ba ma ita ba, in kika kuma jan wani fada ba ita ba, za ki ga yadda zan yi da ke." Cikin ɗaga murya kawu ya ce, "Ka ce har da ni a kashedin mana, kaga yadda zan yi da ku." Shi ma muryar ya ɗaga masa, "Ai gida na ce, kaga kuwa igiyar gugar gidan ma har da ita, ba ma kai ba. Mu je kin ji darling system darling bros." Muka fito kowa ya kasa cewa komai sai Jummai da ta sheƙe da dariya. Amma an ji kunya Iro, ɗanka ya zo har gida ya yanka maka kashedi kuma ka karɓa. Zaburowa ya kamar zai duke ta. "Ki iya bakin ki Jummai, zan karya ki fa." Wani gantsarewa tai. "Haba, sai ka ce Saude, kai ka san ko mota za ta karya."
Za ta karya ni ne saboda ƙarfin gudu, amma ba wai don girman jiki ba. Ba dai kai kamar ana ɗiban ka ana miya. Ta buga cinya ta yi wucewarta. Fuffuka da zage-zage ya shiga yi, amma a banza tunda wanda yake dan su ba su san yana yi ba. Ba mu shiga gidan ba, muka shiga gidan Iyo. Tana zaune kan tabarma a baranda ta gama sadakar. A kunne haka da sassafe ya yada langwai, ya yada langwai kafar ce har yanzu. A kunne haka da sassafe ya dai langwai kafar ce har yanzu. Kawai baki na, "Eh Iyo, sannu kin ji, ai har gida na je na ci musu mutunci, babu mai ƙara taɓa ki." "Na gode Iyota, kai kuma ina ka kai ta haka?" "Ni ma ka shedin na je nai yau dan albarka, shi yasa nake son ka. To ku zo ku zauna." Hira muka yi ta yi har wajen 9:30, sannan ya maida ni gida ya wuce.
Wajen 10 da wani abu Umma ta zo suka shiga wajen su Iyo. Suna tsakar gida suka shigo. Tabarma Iyo ta shimfiɗa musu sannan suka gaisa. Alhaji Baffa ne ya dube su, da gani ya san akwai abin da ya kawo su. Sa'ada, lafiya dai ko? Dama Baffa akan yaran nan ne Habibu, akwai wata yarinya da yake nema, to iyayen sun ce ya turo inda gaske yake a san da maganar kafin yarinyar ta gama makaranta a tsaye da lokaci. Numfashi ya ja, hakan yayi kyau, dama a nan ma ina so su gama karatu yaran nan mata a tsaida musu da lokaci su ma, amma tunda hakan ya zo ki turo min shi ya kai ni gidan su yarinyar, tunda wanda ya kamata ya je baya nan. To shi kenan, za a turo maka shi insha Allahu. Mun gode, Allah ya ƙara girma, za mu koma Hajiya Iyo kakar Nana. Ku faɗa da ihu, wato har da ke ko Sa'a? Dariya suka yi nan suka fito. Iyo na musu a kai da gida. Bayan fitar su Iyo ta kalli Alhaji Baffa ta ce, Alhaji, in fa Habibu zai auri mata uku sai an cika min alkawari na kan na mutu, kai ko bayan na mutu ma a yi insha Allahu kuwa. A zaki farin ciki ke dai, Allah ya ba mu lafiya da tsawon kwana. To amin Alhaji, amma ni kam yaran nan mata masu auren suna da yawa fa. Eh, mazan su sai gaba sai gaba, gara kowa yayi kwari tukun, bana son yawon haya. Ai kowa ya gina gidansa duk kankantarsa haya masifa ce, musamman su yara, a ce kullum kana kwasar kaya kana sauya wurin wata wuri, wata ran ma tashin ka za a yi baka shirya ba, kuma ba lallai ka samu inda zaka zauna a daidai lokacin ba ko kana da kuɗin kamawar. Amma kin gani yanzu ina da inda kowa zai gina in ya so, in baya son wurin sai ya saida ya je inda yake so ya saya ya gina. Ni duk mai so ma a gidan zan sa hannu. Me ya amfanin kuɗin da nake tarawa tun ina jeji? Allah sarki Alhaji, Allah ya biya ka, ina alfahari da kai a kullum. Baka duba yanda sauran 'ya'yanka suke maka duk da ba ni na haife su ba. Wallahi Alhaji bana son abin da Rabilu da Iro ke yi. Kalla Nuhu baya yi, amma su sai su nuna ba a son su kullum. Amma shawara guda, yaran nan kawai duk mai son aure ya yi. To shikenan, Allah ya zaba mana abin da ya fi zama alkhairi. Su kuma ki bar su, ai Hamisu da Salisu sai da na ci musu kaniya sannan suke shiga cikin su Ashiru. Dama shi Haruna ba shi da matsala. Haka ne kam, to Allah ya shirya, amin. A ibar na ji nan waje Malam Bala akwai maganar mu da shi. A dawo lafiya, a gaida shi. Umma gida ta wuce, wai ta tafi dambu dan yau akwai manyan baki, ya Fati da ya Ushe na tafe, shi yasa bata shiga ba. Maman kawai ta shige ita ma. Umma na shiga yana fitowa a ɗaki. A'a, sai ina kuma Habibu? Umma, wani wajen wani bawan Allah ne daga gani na akan titi ya ce wai na yi masa, dama yana neman mutane irina. Ikon Allah, to me kai da ka burge shi haka? Wallahi Umma, daga rabon fada kuma ɗaya ne ke neman cutar ɗaya, kuma mai cutar ya fi wancan baki, duk ya zakalkale ni kuma na fahimci me ke faruwa, shine na shiga fa. Ashe mutumin kuma akan idonsa aka yi komai, shine yasa aka masa magana da ni. Ya ban adres wai da zo yau, dama yana da matsala yana neman mai masa maganinta, shine zan je. To ka yi addu'a Allah ya baka nasara mai dorewa, a dawo lafiya. Yau in ka dawo Alhaji Baffa na neman ka. Amin Umma, na gode, in na dawo zan je. Ya fito Maryam na masa Allah ya ba da nasara. Bayan rabuwar mu da babban yaya na ware kafar na miƙe. Yaro mata kalle ni, Ubangiji ya shirye ki Nana, wai kenan makirci kika kulla, wallahi ki kiyaye kanki ko kuma ki jakulo wa kanki masifa, Allah ya haɗa ki zaman aure da kishiya. Wani juyi ne a gabanta na haɗa hannu na buga, he he he, yaro ma aini dama ba zan auri saurayi ba, mai mata zan aura, shi yasa ki bar ni na goge tun daga yanzu. Rankwashi na ji an yi, na dafa wurin na harba can bayan. Yaro ma ashe mama ce da kuwa ta min, wallahi da nake kiyaye ni, yar karama da ke sai zancen manya, mijin ma ashe kin ware wanda zaki aura. Baki na buntsuro ina buga kafa a ƙasa. Mahucin hannunta ta jefa min, ja'ira, zo ki wuce ki bar min wurin nan ko in kama ki in miki dukan tsiya. Ihu na kwala. Anti mamata da gudu ta fito daga ɗaki zaninta a hannu. Nanata, nanata, waye ya taɓa ki? Zagayowa ne na koma bayanta na rungume ta. Haba mama, haba mama ta kama, yau na ga ta kaina ni Halima, bari dai na fita shirin ku ke da uwar taki. Ta wuce kicin, kama hannu na anti mama tai muka shige ɗaki. Ya Ruma sai dariya take dan gidanmu ba a faɗa sai dai dariya. Muna shiga ɗakin anti mama ta kalle ta ce, budurwar yayan ku wace iri ce? Washewa nai da dariya, wallahi anti mama banufiya ce. Banufiya kuma? Eh wallahi anti mama, har yaran suke, kin san na san mama Mari, to kalar yaran komai da komai. Dariya anti mama tai, kice tafi ki komai ko na nan gaba kin girma.
Wata zabura ne na miƙe daga kan kujerar. Kai da wannan bajajjen hancin, babban yaya fa ya ce ba macen da za ta kai ni haɗuwa idan na girma. A haka ya ce shi ma? Eh mana. To shikenan, sai ki dage kina cin abinci kina kumari, kar ki girma ki zama kamar sanda. Kin ga ya ce baya son ki ko? Kuma kuka na saka. Wallahi ba ni ba, ba ni ba, wallahi kina bani abin sa kumarin da wallahi kina bani abin sa kumarin dan wallahi babban yaya nake so.